Yau. Yau Allah kai mana magani wannan rayuwa.
Dan kasa, ina son magana da kai.
Na'am. To ina jin ki.
Me za ka faɗa a cikin halin rayuwa da ake ciki na yanzu?
Wane irin halin rayuwa kenan?
Wanda ake ciki, za ka ga mutane suna shan wahalhalu haka, ana tunanin an zaɓi Tinubu za ga rayuwa ta canza, kuma sai aka ga ba hakan take ba.
To, malam, ko kuma in ce a hajiya, ko kuma 'yan jarida, ko kuma masu neman gulma da munafunci. To bari ki ji wata magana guda ɗaya. Duk duniya da Allah ya halicce ta, babu wanda ya iya ma duniya sai Allah. Babu wanda zai iya kuma da duniya sai Allah.
Wannan gaskiya.
Ko babu wanda zai iya kawo sauƙi sai Allah. Duk wanda yake tunanin akwai wani wanda zai iya zuwa ya ce wai ya kawo sauƙi a yanzu a ƙasar nan, to ya aje wannan lissafi. Abin da yasa na gaya miki haka, saboda kai Najeriya, daga ganin Najeriya ka san cewa akwai abin da Allah yake nufi, jarabawa ce Allah ya sako mana. Kin fahimce ni? Jarabawa ce Allah ya sako mana. Idan zamanin da Najeriya ta zo, idan zamanin annabawa Najeriya ta zo, to da yanzu an turo ruwa ya tafi da mu, ko an turo mana ruwan wuta, ko kuma an kifar da mu. To amma mu da Allah ya tashi horon mu, kin san akwai dai ƙasashe zamanin annabawa, ƙasar Annabi Lutu kibe ta akai, haka ne? Ƙasar Annabi Nuhu ruwa aka turo ya tafi da su, ko ba haka ba ne? To mu Najeriya da aka tashi horon mu, saboda tsabar saban Allah da muke yi, da tsabar cin dunduniya, da tsabar rashin dogaro da Allah da muke yi, da aka tashi sai aka turo mana shugabanni. Ina irin tsuntsayen nan da ake sako aka ce za an je za a tura Ka'aba, Allah ya turo su wanda suka dinga sako tsakuwa da wuta a jiki. To mu irin wannan Allah ya mana replacing da shugabanni. Billahi lazi la ilaha, ai mu Najeriya shugabannin da Allah ya ba mu su ne mu kuma jarabtar da Allah ya mana. Saboda haka au dai mu gano cewa wayannan shugabannin Allah ne ya turo su ba don su kawo mana sauƙi ba, don su azabtar da mu. Mu koma ga Allah, mu nemi Allah ya yafe mana, mu gyara halayenmu. Yanzu bari in baki wani misali. Lokacin da gas yayi tsada har 900 har 1000, kamfanoni da hotel-hotel da me suka dinga ƙara kuɗi, suka ce saboda gas yayi tsada. Motoci, tireloli suka dinga ƙara kuɗi saboda gas yayi tsada. Yanzu da gas ɗin ya dawo 600 da wani abu, kin ƙara jin wata magana? Akwai wanda ya rage ya ce a'a yau kamfani sun rage kuɗin siminti tunda dai diesel suke siya su zuba inji. Yau mai tirela ya rage kuɗin lodi tunda gas yake siya, gas ya sako, an samu ragin 300 da wani abu. Gas wannan na dafa abinci sai da ya kai 900, 850, yanzu ya dawo 500 da wani abu zuwa 600. Kin ji jama'a suna godiya da wannan abun? Baki ji ba. Amma fetur an samu ƙari, jama'a sun kewaye suna ta ihu, suna ta ihu, suna ta zaki. To shi ɗan ƙasar Najeriya kullum abin da yake so kawai shi abin da yake so ya samu. Kuma shi in sauƙin ya zo ba zai wa jama'a sauƙi ba, ba kuma ma jama'a za su san da sauƙin ba. In kuma wahalar ta zo, yanzu masu gidan mai ɗari nawa ne ranar da aka ce za a cire subsidy, mutum yana da mota biyu a gidan mansa wacce da subsidin ya siyo ta, a 200 ya siyo ta, amma cikin minti 30 ya rufe gidan mai ya ce mai ya koma 600 ko 500. Irin wannan mutanen fa su muke da su a ƙasar nan. To ta ina Allah zai kawo mana sauƙi bayan zukatanmu babu alkhairi a ciki, bayan zukatanmu cin dunduniya da mene? Ke in kina so ƙasar nan ki gane wace irin ƙasa ce, je ki can wajen ki yadda rafa 1000, ki juya baya ki gani yaya za a yi. Wallahi kin zo kina kokawa da mutum, in ya ɗauka ya ce wallahi ba na, sai rantsuwa ya ce wallahi ba naki ba ne. Irin ƙasar da muke ciki kenan. To ta ina Allah zai kawo mana sauƙi? Tabbatin abin da yake faruwa, mu koma ga Allah, mu yi istighfari, wannan shine magana, ko ba haka ba ne? Yawwa, mu je sai me?
To kana ganin laifin shugabannin ne?
A'a, ni ba zan ce laifin shugabanni ne zalla ba. Ni dai abin da na faɗa cewa na yi ƙasar nan akwai matsala, saboda mu ma wato ba san kanmu muke ba, kuma mu ma ba Allah muke dubawa ba a lamarinmu, daga kan 'yan kasuwa, daga kan mai sai da yalo, daga kan mai sai da rake, daga kan mai sai da atamfa, kawowa ma'aikacin gwamnati, kai har manomi, ko ba haka ba ne, har wanda Allah ya buɗe ya bashi iko ya buɗe kamfani. Dukkan mu akwai azzalunci a cikin zukatanmu. Akwai wato san yau abu ne zai tashi a kasuwa, wanda ka siyo ya kai wata ɗaya da siyowa, haka ne? Amma a yau in ya tashi ka ji abokinka ya je ya siyo ya tashi, kai ma ya kamar da wannan kuɗi ka ɗora. A wannan ƙasar fa haka haka jama'an mu suke, ko ba gaskiya ba ne? Banda kashe-kashen jinin bayan Allah da ake yi, banda wane ne. To su kuma shugabanni, kamar yadda na gaya miki, Ubangiji ne ya alkawari da kansa, ba zan ba ku shugabanni na banza ba matuƙar mutanen kirki ne ku. Haka zalika ba zan ba ku shugabannin kirki ba matuƙar mutanen banza ne ku, sai dai in ba ku shugabanni daidai ku. Saboda haka yanzu ita Najeriya duk wannan Da ake kaiwa da kawowa laifin wane ne? Ke bari ki ji, lokacin zaɓe da lokacin sansu irga mutane, kidaya da ake cewa ko cewa ake yi gaba ɗaya kada wanda ya fita, kwana 2 kwana 3 kana gida, kowa yadda da wannan. Ba gwamnati ce ta sa wannan dokar ba? Shin jama'a sun taɓa tunanin cewa su fito gaba ɗaya a rufe kasuwa, a rufe wajen aiki rana ɗaya, kawai a tafi masallatai a je a zauna a yi ta addu'a Allah kawo mana sauƙi a Najeriya? An taɓa yin haka? To ta ina za su ga daidai? Allah wallahi kun ta ganin irin wannan mutanen kenan. Saboda haka Tinubu ba shi ya kawo wannan abun ba, a'a, abin da yake tsakaninmu da Ubangijinmu ne, horo ne Ubangiji yake mana, shi yasa ya turo Tinubu kawai, shine magana.
Kana nufin zunubanmu ne suka yi yawa?
A zunubai ne suka yi yawa mana. Yanzu ke ba matsayin ki na ya mace yar jarida da kika taho ba gabana kika taho tankas ba, wannan ba babban zunubi ba ne? Saboda Allah da Annabi, idan akwai wata matsala irin wannan, in akwai matsala a ce irin dattijan ayaba ne ni ko kuma dattijan asuwaki ne ni, yanzu yanda kika taho inda tsautsayi ai to ko ba haka ba ne? A na me?